Sakataren gwamnatin jihar Katsina Dr. Mustapha Muhammad Inuwa ya buɗe gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na SJS Aminti Cup a ƙaramar hukumar Ƙafur a ranar Asabar 11 ga watan 9 shekara ta 2021. Aka fara gasar cin kofin ƙwallon ƙafar wanda ƙungiyar direbobin haya ta ƙaramar hukumar Ƙafur ta shirya ƙarƙashin jagorancin Alhaji Usman Sufiyanu Masari. Daidai wannan gasa, ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa guda 12 ne za su fafata tsakaninsu domin fito da zakara a cikinsu. Wasan da aka buga gasar da shi an fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nasarawa Rangers Sabuwar Ƙasa da takwarata ta One United Ƙafur. Dubun dubatar 'yan kallo ne suka taru domin kashe kwarkwatar idonsu. Da yake tofa albarkacin bakinsa, wanda ya shirya gasar Alhaji Usman ya ce makasudin shirya wannan gasa shine a yi ta ne domin ƙara ƙarfafa danƙon zumunci tsakanin matasa na ƙaramar hukumar ta Ƙafur. Shi ma nashi tsokacin, sakataren gwamnatin wanda shine bako na musamman ya ce wasan ƙwallon ƙafa yanzu abu ce mai matuƙar muhimmanci duba da yadda ta zama abin da ake samun kuɗi da ita a duniya. Haka zalika kuma tana ƙara danƙon zumunci a tsakanin al'umma tare da ƙarin lafiya ga waɗanda suke gudanar da wasan. Da ƙarshe ya ji hankalin 'yan wasan da su zama masu ɗa'a yayin gudanar da wannan gasa. Daga cikin waɗanda suka rufa sakataren gwamnatin baya akwai shugaban bada tallafin karo karatu na jihar Katsina Alhaji Isa Hame, sai daraktan yaɗa labarai na ofishin sakataren gwamnati Alhaji Abdullahi Aliyu Yar'adua. Sauran sun haɗa da tsohon kantomar riƙo na ƙaramar hukumar Dan Musa Honorable Sanusi Abbas Dangi, maza da mata da dai sauransu.
Abdurrahman Kabirjani, Mobile Media.